Akwai wasu kuskure da iyaye mata suke yawan yi ba tare da sun sani ba, abin da yake iya shafar rayuwar 'ya'yansu. Kuma sannan kuma a cikin rayuwar iyali, uwa tana da matuƙar muhimmanci fiye da yadda kalmomi za su iya bayyanawa. Ita ce ginshiƙin gida, ita ce mai tarbiyya, ita ce mai kula da zuri'a, 'ya'ya tun suna ƙanana har su girma. Amma duk da wannan muhimmancin, akwai wasu halaye da wasu iyaye suke yi ba da saninsu ba suke aikata shi. Amma daga baya yana kuma iya shafar 'ya'yansu ta hanyar da ba su sani ba, hanyar da ba su zata ba. Wato wannan magana ita ce ta zargi iyaye domin babu uwa da take son cutar da 'ya'yanta, amma kuma rayuwa tana koya mana cewa wasu abubuwan da muke yi da niyya mai kyau na iya haifar da sakamako daban a gaba. Saboda haka wannan maganar tana nufin ya zama aya a gare mu gabaki ɗaya. Wasu uwaye suna tsananin son 'ya'yansu har suna hana su yin abubuwa da kansu. Suna jin tsoron cewa za su iya fuskantar matsala ko kuma su yi kuskure. Saboda haka suna yin komai, suna yi musu komai, suna yanke musu shawara a kowane lokaci, har ma da ƙananan abubuwa. A farko hakan yana nuna soyayya, amma kuma a hankali yana iya hana yaro koyo. Yaro yana buƙatar yin hakan yana nuna soyayya, amma kuma a lokaci yana iya hana yaro koyo. Yaro yana buƙatar yin kuskure don ya koyi rayuwa. Idan uwa ta hana shi yin kuskure gaba ɗaya, zai iya girma ba tare da dogaro da kansa ba. A lokacin da ya girma, zai iya samun wahala yanke shawara ko dogaro da kansa domin bai saba ba. Yin magana mai tsauri a lokacin fushi. Wasu uwaye suna fushi da sauri, kuma a lokacin fushin suna fitar da kalamai masu zafi. 'Ya'yansu kamar su ce, "Ba ka da amfani, kai kullum matsala ne," ko wasu kalamai makamancin haka. Ko da yake ana faɗa ne cikin fushi, yaro yana ɗaukar kalaman da zuciya, sannan kuma hakan yana sawa ya ji zuciyarsa ba ta masa daɗi. Wato kalmomi su ne suna shiga cikin rauni, suna shiga cikin tunani, suna zama kamar saƙo ne a cikin ƙwaƙwalwa. Wannan na iya shafar yadda yaro zai ga kansa a gaba. Sannan kuma yaro da aka yawaita masa kalamai marasa kyau zai iya girma yana jin ba shi da ƙima ko kuma yana da ƙiyayya a zuciya. Kwatanta 'ya'ya da wasu. Wani abu da ke yawan faruwa shine kwatanta yaro da ɗan wani. Uwa na iya cewa, "Duba yaron wancan unguwa, ya fi ka hankali," ko "Ƙanwarka ta fi ka ladabi." Ko da yake manufar ita ce ƙarfafa yaro ya samu saboda ya gyaru, amma kuma sakamakon yana iya zama akasin haka. Kwatantawa yana iya sa yaro ya rasa ƙwarin gwiwa ko ya fara jin kishin wasu. Maimakon haka, yaro yana buƙatar a nuna masa hanya ta gyara ba tare da rage masa daraja ba. A wasu gidaje, iyaye mata suna yawan magana amma ba sa sauraron abin da 'ya'yansu suke ji ko suke tunani. Yaro na iya fuskantar matsala a makaranta ko a cikin rayuwa, amma ba zai iya faɗa ba saboda yana jin ba za a saurare shi ba. Wato rashin sauraro yana iya haifar da nisa tsakanin uwa da ɗa. Yaro zai fara neman wanda zai saurare shi a waje, wanda wani lokaci yana iya kai shi ga abokan da ba su dace ba. Nuna fifiko tsakanin 'ya'ya. Wasu uwaye sun fi son ɗa ɗaya fiye da sauran, ko da ba da niyya ba. Wannan yana iya kasancewa saboda ɗan yana da biyayya ko kuma yana taimaka musu fiye da sauran. Amma nuna bambanci tsakanin 'ya'ya yana iya haifar da rashin jituwa a gida. Yara na iya fara jin haushi, jin kishi ga junansu ko jin cewa ba a yi musu adalci ba. Yin rayuwa ta tsananin tsoro. Wasu uwaye suna rayuwa cikin tsananin tsoro abin da zai faru da 'ya'yansu, suna jin tsoro akan komai. Fita waje, abokai, makaranta da sauransu. Wannan tsoro yana iya hana yaro samun kwanciyar hankali da kuma ƙwarewa a rayuwarsa. Yaro yana buƙatar a saurare shi, a saurare shi saboda ya fahimci menene duniya. Wato rashin nuna soyayya a fili, ko da uwa tana ƙaunar 'ya'yanta, wasu ba sa nuna hakan a fili.
Ba sa rungumar 'ya'yansu, ba sa yin kalamai masu daɗi, kuma ba sa nuna jin daɗi a zahiri. Yara suna buƙatar jin cewa ana ƙaunarsu. Nuna soyayya ba rauni ba ne, ƙarfi ne. Yana gina dangantaka mai ƙarfi tsakanin uwa da yaro. Dogaro da tarbiyya mai tsauri, ba wai dogaro da tarbiyya mai tsauri kawai ba. Wasu iyaye suna ganin cewa tsanani kawai ne ke gyara yaro. Suna amfani da tsawa ko kuma hukunci ba tare da sun bayyana dalili ba. Tarbiyya tana buƙatar daidaito, ladabi, biyayya, bayani da kuma horo, ba wai tsanani kawai ba. Wato rashin ba da lokacin rayuwa tana da aiki da wahala, amma kuma wasu uwaye suna shagaltuwa har ba sa samun lokacin da ya kamata su ba wa 'ya'yansu. Yaro yana buƙatar lokaci ko da ɗan ƙarami ne, ko jin kulawa da kasancewar uwa. Wato darasi da nake so a gane a nan, gaskiya ita ce babu uwa da take nufin cutar da 'ya'yanta. Duk abin da uwa take yi yawanci yana fitowa ne daga soyayya, tsoro da kuma burin ganin 'ya'yanta sun yi nasara. Amma rayuwa tana koya mana cewa niyya mai kyau ba koyaushe take haifar da sakamako mai kyau ba. Idan ba a yi ta cikin hikima ba, to uwaye suna da damar gyara yaro da sauya wasu hanyoyin, saura 'ya'ya kuma su ringa nuna musu soyayya, ba wai kawai su ringa nuna musu cewa wannan abun da suke musu shine zai sa su gyaru ba. Suna fahimtar su ma a jawo su a jiki, a kuma yi haƙuri na iya canza rayuwar tasu. Don haka ya kamata a ce iyaye su fahimci wa'annan abu. 'Ya'ya za su girma ne cikin kwanciyar hankali da nasara. Allah ya albarkaci 'ya'yanmu da iyayenmu baki ɗaya, ya kuma ba su hikima da fahimta a wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Na gode.